Alaikum, ni da ɗalibata kashi na 17. Bari mu leƙa su Kamal mu ji a wane babi suke. A zazzaune suke bayan sun gama shan iska sun gaji. Kamal da ke tsakiyar su kallo ɗaya zaka masa kasan ya ji jiki, duk ya rame ya yi baƙi saboda wahalar da suke sha. Shi ne ya gyara murya ya ce, "Wallahi wallahi na ga rayuwa. Kuma na yarda duniya makaranta ce. Lallai zuwa na gidan yari na koyi darasi. Insha Allah aka sallame mu zan je gun Malam Aliyu na roƙi yafiyarsa da kuma yarinyar nan Hafsa." Ɗayan da ke gefen sa ya ce, "Ni ma haka na shiryu, dama kai ne oganmu kuma ka shiryu." Ɗayan da ke gefen ya ce, "Ni ma haka, amma kai kamar ba sun saka an ɓata maka da takardunka ba." Kamal ya ce, "Eh, wannan ba matsala ba ne, saboda Abba na kamfaninsa ya so na zama manaja, amma na ƙi na ce ni sai karantarsuwa zan yi. Amma in mun fito zan je na roƙe sa gafara ya mayar da ni a kamfaninsa." Baki ɗayansu suka ce, "Amin, Allah ya shiryar da masu hali irin namu." Ɓangaren su Hafsa kuwa sun dage da karatu, kuma tunanin sa Aliyu yana nan danƙare a zuciyarta. Yanzu haka tunaninsa take, tana tunanin yau ko gobe zai dawo. Shiru ta yi can kuma sai ta kama kuka sakamakon mahaifiyarta da ta rasa ina take, tana raye ko ta mutu. Fatima ta ji kukanta ta taso tana tambayar ta lafiya. Nan cikin kuka ta ce, "Mama na sis, ban san ina take ba, ban san kowa nata ba, ya zan yi da rayuwata?" A hankali Fatima ta ce, "Kada ki damu, Allah yana tare da mai haƙuri, kuma duk tsanani yana tare da sauƙi. Ki dage ki ci gaba da ƙara addu'a, insha Allah za a ganta. Dan ina jin haka a jikina, kin ji?" Da haka dai Fatima ta rarrashe ta da irin wannan nasihar har ta yi shiru. Sa Aliyu ne tsaye a gaban miro yana taje sumar kansa, ya yi wani kyau na musamman. Sai sauri yake saboda dawowarsa kenan daga Legas. Yana so ya je ya ga Hafsa dan ba zai iya kwana bai ganta ba. Yana gama kintsa ya fito a wajen falo ya sami Momi zaune, tana ganinsa ta ce, "Baba, ga abincinka can dining yana jiran ka." A hankali ya ce, "Momi, na ƙoshi." Da sauri ya yi waje. Murmushi Momi ta yi a fili ta ce, Tunda kana zumuɗin ka je ka ga Hafsa, ai ba za ka tsaya cin abincin ba." Sai Aliyu bai tsaya ko ina ba sai school ɗinsu. Hafsa ko ofis bai buɗe ba, straight area hostel ya nufa. Cikin sa'a Fatima za ta school shop ta hango sa ya nufo nan. Dan shi bai ma lura da ita ba, ai da gudu ta koma ta kai wa Hafsa labari. Da gudu Hafsa ta fito don murna ta nufi gate, tana fitowa gate sa Aliyu yana kawowa zai shiga, saura kaɗan Hafsa ta faɗa jikinsa. Cikin murna haɗe da farin ciki ganin juna suka tsura juna ido suna kallo ko ƙiftawa babu. A hankali sa Aliyu ya ce ma Hafsa, "Na same ki lafiya?" Lumshe idanunta ta ce, "Lafiya lau yayana, na yi kewarka da yawa." Murmushi ya ce, "Ni ma haka, amma ai gashi na dawo, kin ga mahaƙurci mawadaci ko?" A hankali ta ce, "Eh, ina su Momi da Sa'ada?" Murmushi ya ce, "Wato ni ba a wani tambaya ta ya nake ko wani abu sai dai ki tambayi su Momi da Sa'ada ko?" Maraicewa dai ta ce, "La yaya, ba haka ba ne, ba yanzu na ce na yi kewarka ba, kuma ka san ai na damu da kai, amma tunda ma kishi kake da su Momi da Sa'ada shikenan zan dinga yin mafarkin su sai mu riga gaisawa cikin mafarki ko?" Ya tsina fuska ya ce, "Eh, na ji, ni kin gama tafiyata." Murguɗa masa baki ta ya haɗe da masa gwalo. Murmushi ya, "Ni dai ko? Yanzu na zo shine kike mun haka, kin san dama ina tara laifukanki ko gashi yanzu kin sake. Gobe zan karɓi bulala gun Malam Rabi na zane ki da ita." Cikin shagwaɓa ta haɗe da maraicewa ta hau ba su haƙuri. Shi kuwa kamar gaske sai wani sake ɗaura fuska da yayi a dole da gaske yake. Ai tuni Hafsa ta ruɗe ta fara zara ido don ta ɗauka da gaske yake. Shi kuwa dama haka yake so saboda Hafsa ta fi masa kyau a haka in tana a tsorace. Shagala yayi da kallonta har ta lura ga murmushi kwance a fuskarsa. Turo baki ta ta kafe sa da ido tana kallonsa cikin shagwaɓa ta ce, "Shi ne ka tsorata ni ko?" Murmushi ya ce, "Hafsa ɗina kenan, lai kin fi kyau a hakan ne shi yasa na tsorata ki." Yar dariya ta ce, "Yaya, ka je ka yi aski, duk wannan ƙasun ba ta rage ma kyau, ka je a gyara maka." Murmushi yayi da ya ji ta ce ta rage masa kyau, wato Hafsa na ganin kyawunsa kenan. Kallonta ya ce, "To mai Hafsa, duk abin da kike so shi za a yi, kina so in saka a aske mun ita duka?" Da sauri ta ce, "A'a, an bar sajenka kafin mun kyau. A hakan kawai dai a gyara maka, na ga duk fuskar ta cika." Murmushi ya ce, Ganin ne ban yarda da masu gyaran fuskar su ba. Na bari sai na zo nan na gyara da kaina. Kuma dawowa ta kenan na ce sai na zo na ganki." Murmushi ta ce, "Haka ne yayana, wallahi kana ji da ni sosai, na gode." A hankali ya ce, "Kada ki damu, kin fi haka a gona. Abin da nake so da ke ki mai da hankali ki yi karatu, kin ga final year kuke, kin ji ko?" A hankali ta ce, "Insha Allah." Kalanta ya ce, "Ni zan wuce, maraice yayi, ki je ki yi arwala ki yi azkar kafin magarib." Ba musu ta ce, "To yaya, ka gaida min da su Momi." Kalanta ya ce, "Na ƙi, ba kika ce za ku gaisa ba a mafarki?" Murmushi ta ce, "Eh, ai na manta ne."
Bata jira ansarsa ba ta yi cikin area hostel. Shi kuwa 'yar dariya ya wuce gate ya ɗauki motarsa ya nufi gida. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa, inda shaƙuwa mai ƙarfi ta sake shiga tsakanin Sa Aliyu da Hafsa. Da kuma tsananin son junansu, inda har yanzu babu wanda ya san yana son ɗan uwansa, don duk a tunaninsu shaƙuwa ce suka yi da juna. Kwanci tashi babu ya gun Ubangiji, har su Hafsa sun kammala exam ɗinsu ta first term, an ba su hutu, yau sun fito sun nufi gida cike da murna, duk da wani gefe na zuciyar Hafsa ba ta son rabuwa da yayanta wato Sa Aliyu. Duk da ya ce zai dinga zuwa yana kawo mata sa'ada. Washe gari da suka koma gida hutu ya kama Saturday. Tun safe Hafsa take ta aikatuwa kasancewar baba yana kasuwa gun aikinsa. Dai in a gabansa ne ba zai bari, yanzu haka uban wanki ne take sha na Laure da yaranta. Ta zauna tana hutawa, baba ya shigo da leda fura guda biyu, Hafsa ɗaya, Laure da yaranta ɗaya. Bayan Hafsa ta yi masa sannu da zuwa ya bata ya nufi ɗakinsa. Babu jimawa aka aiko wai wasu mutane na yin sallama da Malam Aminu. A ƙofar gida kuwa Alhaji Suleiman Rabo ne wato Sanato da bodyguards ɗinsa. Gwamna ya turo sa a unguwanni ya sami mai unguwa ya ji matsalolin unguwarsa. Shi ne suka shigo nan unguwar kasancewar gidan Malam Aminu ne bakin hanya kuma farkon layi, hakan ya sa Sanato ya ce su tsaya nan a kira mai gidan ya musu magana da mai unguwar. Cikin gida kuwa Malam Aminu ya mamakin kiransa, haka dai ya fita don ganin masu neman sa. Yana zuwa da mamaki ya kalli Sanato, mutumin da sai a TV yake ganinsa ko a jarida, amma shi ne ƙofar gidansa. Allah sa lafiya. Sanato da ya lura Malam Aminu ya ɗan tsorata da ganin su ƙofar gidansa, na ya saka aka yi ma Malam Aminu bayanin dalilin zuwansu. Dan Malam Aminu ya kawo gaisuwa gun Sanato tare da cewa bari a kawo tabarma, sai ya je ya taho da mai unguwa. Na ya shiga cikin gida ya ɗauko tabarma, Laure na tambayar shi lafiya, ya ce ya yi baƙi ne ƙofar gida. Bai jira ansar ta ba ya fita. Shewa ta yi dan dama so take ya fita ta ƙwace furar da Hafsa ke damawa su haɗa da tasu ita da 'ya'yanta su sha. Yana fita ta hau tsinewa Hafsa ta karɓe furar, ta ce kuma in ta sanar da baba sai ta ja mata sharrin da har ta mutu ba za ta manta ba. Sannan ta jefe ta da botiki ta ce ta je ta ɗebo mata ruwa. Babu musu Hafsa ta ɗauka tana kuka ta saka hijab har ƙasa ta fito da botiki a hannunta. A ƙofar gida kuwa baba bayan ya shimfiɗa musu tabarma sun zauna babu wulaƙanci ko ƙyama. Mutum ɗaya ya bisa don kiran mai unguwa. Ya bar su Sanato zaune a gum. Hafsa na fitowa ta tsaya a tsoro tana goge hawayenta don ta lura da mutane a waje. Sanato da ke zaune yana fesin ƙofar gidan yana kallon wanda ke zaure. Idon sai ya ga Hafsa tana hawaye ya kuma ga ta goge su, ta ƙaƙaro murmushi kamar ba ta yi ba. Tana niyyar fitowa da botiki a hannunta. Tana fitowa ya gansu da sauri ta zube ƙasa ta gaida su ta yi tafiyarta. Shi kuwa Sanato sai ya ji yarinyar ta basa tausayi don ya lura tana da damuwa amma ta ɓoye a ranta, sannan kuma uwa uba tana da kamun kai da tarbiyya. A take wani abu ya ɗarsu a ransa. A kuma lokacin Malam Aminu ya dawo da mai unguwa. Babu ɓata lokaci suka yi magana da Sanato akan abin da ya kawo su. Bayan sun gama magana da Sanato, ya ce wa yaransa su je su jira sa. Ya kira Malam Aminu kasancewar da za su yi magana da mai unguwa ya ba su. Bayan Malam Aminu ya zo, Sanato ya kalle sa ya ce, "Dalilin da ya sa na kira ka shine ina son in yi maka tambaya biyu, don Allah ka bani ansa kuma ka bani dama." Cikin mamakin sa Malam Aminu ya ce, "To yallaɓai, ina sauraron ka." Sanato ya ce, "Na farko, wata yarinya na gani ta fito da botiki, ‘yarka ce?" Malam Aminu ya ce, "Eh, ‘yata ce." Sanato ya ci gaba da cewa, "An yi mata miji?" Malam Aminu ya ce, "A'a gaskiya." Sanato ya ce, "In ba za ka damu ba, ina so ka bani dama na nema ɗana aurenta." Zara ido Malam Aminu ya ce, "Gaskiya yallaɓai, ka fi ƙarfin mu, mu talakawa ne." Murmushi Sanato ya ce, "Kada ka damu, da mai kuɗi da talaka duk Allah ya yi su. In dai za ka ba ɗana aurenta ba matsala." A jiya zuciya Malam Aminu ya ce, "Gaskiya bata gama karatu ba. Yanzu aji 6 take a makaranta." Sanato ya ce, "In na fahimce ka bai fi saura wata 6 ta gama secondary school ɗinta ba." Malam Aminu ya ce, "Eh, haka ne." Sanato ya ce, "Babu damuwa. In ta gama sai ya aure ta, in ma za ta ci gaba sai ta yi a gidansa." Malam Aminu ya ce, "To yallaɓai, na gode sosai, amma zan tuntuɓi yarinyar tukun." Ba wani ɓata lokaci Sanato ya miƙa masa ya ce, "Shikenan, babu damuwa." Ya ce, "Gashi address ɗina ne da kuma personal number ta. Na baka dama ka je ka yi bincike a kanmu don shi aure yana son bincike, sannan duk shawarar da ka yanke ka kira ni." Baba ya karɓa ya masa godiya. Sanato ya bada rafa 'yan 1000 guda biyu ya ce a kawai baba, amma baba ya ƙi karɓa. Ya ce su yi haƙuri wata ran ya karɓa. Babu yadda ba su yi ba ƙi karɓa, har sai da Sanato ya ce ya karɓa haɗe da cewa ba a mai da kyauta baya. Mai da kyauta baya sai shaiɗan, sannan ya karɓa haɗe da shigewa gida. Shi kuma Sanato ya yarda cewa in dai Sa Aliyu ya auri yarinyar nan to zai yi suruka ta kirki, don ya lura ba su da kwaɗayin abin duniya, don inda wani ne ubanta bai wani shawara a take zai yarda.
Ɓangaren su Kamal kuwa har an sake su sati 2 da suka wuce. Har ya yi ‘'yar ƙiba, haskensa ya dawo, kuma iyayensa sun yafe masa, ya dawo da aiki a kamfanin mahaifinsa. A yanzu haka tafiya yake a motarsa za shi ofis ɗin Sa Aliyu don ya je ya yi bincike a kansa, ya ga lambar ofis ɗinsa. Bayan ya isa ya magana, aka sanar da Sa Aliyu yana da baƙo. Na aka ce ya shiga. Yana shiga ya sallama, Sa Aliyu da kansa da ke duƙe ya amsa, ya ɗago don ganin wane ne. A take ya haɗe rai sakamakon Kamal da ya gani. A tsawace ya ce, "Get out my office." Da sauri Kamal ya duka har da ‘'yan ƙwallonsa ya hau ba Sa Aliyu haƙuri don gani yake kamar zai sake surbuɗarsa. Kallonsa Sa Aliyu ya yi babu yabo babu fallasa ya ce, "Me ke tafe da kai?" Da sauri Kamal ya ce, "Please ka taimake ni ka yafe min da abin da na muku kai da ƙanwarka, don girman Allah, ba don ni ba." Kallonsa Sa Aliyu ya yi ya ga eh da alama ya shiryu. Na ya ce, "Babu komai, za ka iya tafiya, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Nan Kamal ya masa godiya ya fita. Zakiya ce tsaye bakin titi, tun ɗazu take jiran direba ya zo ya mayar da ita gida. Tun da ya kawo ta gun salon ta ce bayan minti 50 ya dawo, amma shiru kasancewar babu waya gunta. Balle ta kira, don tun da abban su ya sa Sa Aliyu ya dake ta ya karɓe mata waya da mota ita da Mubarak, ya hana ta zuwa ko ina sai dai in za ta direba ya kai ta. Har gele da ƙananun kaya da take sa duk ya hana ta. Sai ma ya saka ta Islamiyya. Cikin ikon Allah ta fara shiryuwa, don yanzu haka ma hijab ne a jikinta. Kamal da ke direban hankali kwance don ya ji daɗi da Sa Aliyu ya yafe masa. Har ya wuce ya dawo saboda wata yarinya da ya gani a take ji ta masa. A hankali ya yi fakin ya fito ya nufe ta. Zakiya da ke tsaye ta ji an yi mata sallama, juyawa ta yi don ganin waye. Har cikin ranta Kamal ya mata, amma a fili sai ta wani ɗaure fuska ta ce, "Malam, lafiya?" Kallonta ya ce, "Da Allah in ba za ki damu mu je na rage miki hanya." Kau da kanta ta yi ta ce, "Na gode, yanzu direba zai zo ya mayar da ni gida." Murmushi ya ce, "Mu je ki zauna baya sai na zauna gaba, kin ga na zama direba ɗinki ko?" Ya faɗa haɗe da wani langwaɓe kai. A take Kamal ya bata dariya, nan ta bisa ya buɗe mata gaba ta shiga ya ja motar. Nan dai suka daidaita kansu.